أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel ta kuma albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lisan. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Yawa masu albarka, a wannan mako da izinin Allah za mu kawo ƙarshen wato amfanin bakadunas, ba wai dan wai iyakacinsa kenan ba, a kawai mun takaita. Yau za mu magana akan yadda za a sarrafa man wato zaiti bakadunas ta hanyar magani da kuma illolin da yake haifarwa idan har ba a yi amfani da shi ba ta hanyar ta dace. Za mu ɗauki, mun yi bayani akan amfaninsa, mun kawo abubuwa guda 20 insha Allah ta'ala, mun kuma taƙaita haka, gaskiya suna da yawa. A yau kuma za mu ɗauki wato abu ƙwaya ɗaya mai mahimmanci ga maza da mata wanda suke buƙatar rage kitse ko kuma tumbi. Wato wasu mayuka ne litakhallus min alwazn za'id, domin wato mutum ya gyara cikinsa ko kuma kitse da yake jikin wato mutum, da kuma ƙone wannan wato abin da ya shafi kitse, duk abin da ya shafi wannan slimming ne ko kuma kitse. Bi suratul amina wa fa'ala aliya. Wa yastakhdamu min khilali khalt zait al-baqadunas, wato za a haɗa man baqadunas, a samu biro takarda, uwa masu albarka, saboda wasu sai ka yi bayani kuma sai a tambaye ka, "Malam, da Allah a ƙara mana bayani." Babu lokaci, a yi haƙuri, a samu biro takarda a rubuta. Na farko man zaiti baqadunas, na biyu zaitu fijil, na uku zaitu buzul kittan, na huɗu zaitu kirfas, na biyar zaitu jojoba. Wa'innan mayukan za a haɗa su gu ɗaya, yawansu ya zama ɗaya, sai a cakuɗa su a ajiye, ana shan ƙaramin cokali ɗaya sau biyu a rana kafin a ci abinci. Sannan kuma za a iya haɗa wa'innan mayukan da muka lissafa guda biyar, a zuba su a cikin zuma, wato a kwaɓa su sai su kwaɓu su haɗe jikinsu, sai ana shan ƙaramin cokali ɗaya kafin a ci abinci da rabin awa. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice hanya ɗaya ko kuma hanyoyi guda biyu yadda za a yi amfani da wato wannan man da sauran wasu asnafu na ziyut domin kawar da wato wannan kitsen da yake damun musamman ‘yan uwa mata, wato cholesterol. ‘Yan uwa masu albarka, sai abin da ya shafi adrar, shi ma yana da illoli da yawa, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Wato lizaitil baqaduna adrarin kathira, zait baqadunas yana da wato cutuka ko yana da illoli da yawa idan ba yi amfani da shi hanyar ta dace ba. Shi yasa duk wani abu da za ka yi amfani da shi, yawan amfani da man zait baqadunas kimiyya mai yawa yana iya haddasa wasu cutuka da suka shafi hudusul faqar dami, wato matsalar ƙarancin jini, su kuma yana kawo matsalar ciwon hanta da kuma abin da ya shafi matsalar ƙoda. Haka zalika idan ana yawan amfani da wato ‘ya'yan baƙadunas, ‘ya'yansa ta hanyar dafa shi a shayi, shi ma yana kawo, idan aka yawaita amfani da shi yana iya haddasa wasu matsalolin. Sai abu na gaba, likitoci suka yi wasici ko suka yi wasiya ko suka shawarci wato mutanen da suke da matsaloli, musamman mata, aka ce yansuhun nisa'ul hawamil wal murdi'at, wato ana yi wa mata nasiha, musamman waɗanda suke shayarwa ko masu ciki, da su nisanci yawan amfani da shi da yawa, domin zai iya haifar da wasu abubuwa da za su iya sa su samu matsala, ko ta ɗaukewar ruwan nonon ga mai shayarwa, ko kuma a'a, ɗan da ke ciki ya ɗan samu wata matsala. Sai suka ce Idan za a yi amfani da shi, to a nemi shawarar ma'abota sani wa'innan tsirran, sai su ɗora su ko mizanin yadda ya kamata su yi amfani da shi. Idan aka yawaita amfani da shi, zai iya haifar da daɗuwa, wato zifil haidi, ziyarati zifil haidi, wato zai iya sa al'ada wato ta rikice, jinin ya riƙa zubawa. Wa ziyarati ihtibasil ma'i fil jism, da kuma daɗuwar ƙarancin ruwan jiki na ɗan adam. Da haka sai mun kula. Sannan kuma yawan amfani da shi zai iya kawo abin da ya shafi wato ciwon ƙoda ko kuma ƙodar mutum ta taɓu. Da haka ana amfani da shi hanyar ta dace, kuma in za a yi amfani da shi, ‘yan uwa masu albarka, ko ‘ya'yan nasa in aka niƙa shi za a sa shi a zuma ne ko kuma za a yi ta hanyar shayi, to ya zamanto cewa an tambayi ma'abota sani akan wannan tsiro. Daga ƙarshe, abin da ya fi dacewa, wato mutum ya ziyarci waɗanda suke ƙwararru akan wannan tsiro, wato su nemi shawarwarinsu domin su wassafa musu yadda za su yi amfani da shi ta hanyar magani, musamman idan mutum yana da wata cuta wacce ya riga ya san wannan cutar, kar ya zo ya yi amfani da wani nau'in tsiro daga tsirrai ya iya haifar masa da wata matsala. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, kada a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.